Mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jan layi ne, duk wanda ya tsallaka shi bakin rainai ba zai dawo da baya ba. Za mu kashe shi, za mu yi maimi, za mu kashe shi. Mutuncin manzon Allah jan layi, kada ƙetarawa saunuka sori.
Dabbobi in ka zagi Annabi ba za su ƙyale ka ba. Akwai kafiran da da yawa suka zagi Annabi, ba mutane ne suka ɗau fansa a kansu ba, dabbobi ne suka kashe su. Akwai wani kafiri a Makka da yake zagin Annabi, yake cin mutuncinsa. Manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce, "Allah ka haɗa shi da wani kare daga cikin karnukanka." Masu hankali cikin kafiran Makka duk lokacin suna kafirai fa ba su yarda da annabin ba, amma tun daga nan ba sa zama da shi. Da sun zauna da shi a majalisa ɗan minti ɗaya sai su sulale. Suka ce saboda Muhammadu ya masa baki, Muhammadu in yayi baki, bakin ci yake.
Da ya zagi manzon Allah ka wuce da shi. Ni illa wani ya zagi manzon Allah ka kashe shi. Don haka wannan magana na cewa ba a ɗaukar doka ga hannu, sauran hukunce hukunce, wannan ka'ida ce wadda sananna ce a wurin malamai, amma akwai tahsisi banda zagin manzon Allah. In an zagi manzon Allah ana ɗaukar doka da hannu.
Wallahi kwadda manzon Allah mu iya kamar shi mu kashe. Allah ya gafarta mu wani yaro, naga wani bawan Allah jiya ga Facebook yace wai an ce mahaukaci ne, yace to ai mu ma mahaukata ne. Ai iyaka hankalin mu kai a taba annabi, ana taba annabi mun zama mahaukata. Wagga ita ce magana ta gaskiya.
Duk lalacewar musulmi, da ka taba annabi zai gyaru. In kana ga ya lalace, ya lalace, ya lalace, da an taba annabi gyaruwa yake yi. Kuma wannan arziki ne. In Allah maka arzikin san annabi, ya gama maka arziki.
Akwai kuma wata makauniya wadda ummu walada ce, bauya ce da ta haifu. Afwan, makaho ne yake da baiwa wadda ta haifu, ummu walada. Sai ta riƙa zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya hane ta ba ta bari, in ya hane ta ba ta bari. Falamma kanat zata lailatin, wannan yana cikin Sunan Nabi Dawud, hadisi Ibn Abbas. Wani dare ja'alat taqaw fi nabi sallallahu alaihi wasallam tashtumu, sai ta rinka zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha al-mighwal fa wada'ahu fi batniha, sai ya lalubo wani makami, makaho ne, sai ya daba mata shi a ciki. Wattaka ala, ya danne ta, fa qatalaha, ya kashe ta. Fa waqa baina rijlaiha tiflun, sai yaro ya faɗo shi tana da ciki. To nan ne abu ya zama abin labari cikin gari. Manzo Allah sallallahu alaihi tara mutane ce, wane ne wannan? Makaho ya taso, wa huwa yatazalzalu hatta qada bayna yaday nabi sallallahu alaihi wasallam. Taso har ya zo gaban manzo Allah ce, ya Rasulullah, ana sahibuha, ni ne kashe ta. Kanat tashtumuka wa taqaw fika, zagin ka take tana fada cikin lamarinka. Fa anhaha fala tantahi, innaha ne ta bata bari. Wa zurha fala tanzajir, inna ce ta bari bata dainawa. Walimiha minha ibnani mislu lu'lu'atin, tana ta haifa min 'ya'ya biyu ba su kyau. Wa kanat bi rafiqatan, mace ce mai kyautata min, mai tausaya min. Falamma kana albarihatu ja'alat tashtumuka wa taqaw fi, jiya da dare duk hannun da na yi mata sai gashi ta rinka zagin ka. Fa akhastu almighwala fa wada'tu fi batniha, sai na ɗauko makami na daba mata a ciki. Wattakatu alaiha hatta qataltuha, na danne ta sai da ta mutu. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ala ashhadu anna damaha hadar. Manzo Allah ya ce ku shaida jinin ta tafi a banza. To wannan shine hukuncin Allah da manzo dangane da wanda ya zagi manzo.